إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazu da'awa, inda muke kira da masallacin Alhaji Mamman Siraji, da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 22 ga watan Rajab, hijira 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 2027, a 2026 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya, tare da ambato hanyoyin da suka karkace wa istiqama, hanyoyin da suka rabu da istiqama, don mu san su mu kauce musu. Littafi ne wallafar hamshakin malamin nan Abul Abbas Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 92. A darussa guda biyu da suka wuce na yi kuskure wajen ambatan lambar darasin, ina cewa 81 ko 80 ko 82 haka, amma 90 ne, 90 da wanda ya gabata wancan 91, wannan kuma shine na 92. Muna cikin fasalin nan mai tsawo kuma mai matuƙar muhimmanci, wanda ba inda za ka je ka same shi a cikin littattafan duniya in dai ba a wannan littafin ba. Faslun ya ta'allaku bis sama, wanda zai yi bayani filla filla irin wannan sai a cikin wannan littafin. Abin da yake da wahalar samu irin wannan, to mai da hankali a kansa da karanta shi da ɗaukar lokaci ana yi ba asara ba ne, tare da cewa kuma ana samun fa'idodi da yawa na ilimi. Malam yakan bar maudu'in da yake magana ya tafi wani ɓangare mu samu fa'idodi na ilimi, sannan a dawo a ci gaba. Duk wanda ya wata magana to yakan bi maganar ya mata raddi. Galibi yakan kawo maganganun Kushairi wanda ya yi a cikin Ar-Risalatul Kushairiya, ya yi martani a kansu. Gabar da muke magana a kai ita kanta martani ne akan maganar da Kushairi ya yi dangance da abin da ya shafi halaccin sauraron kiɗa da waƙa, duba wai da cewa a da'awarsa kiɗa da waƙa abu ne da yake kwantar da hankali, yake natsar da zuciya. Hatta yaro ƙarami in yana sauraron sauti mai daɗi sai kaga ya natsu, dabba ma idan tana sauraron sauti mai daɗi sai kaga ta natsu. To tunda ko haka ne, a yi amfani da sauti mai daɗi don yin waƙa ko abin da ya kama da haka mustahabbi ne. Shine malam yake maida masa martani, har ya shigo da ire-irensa waɗanda kuma su ma suke mai da kallon sura mai kyau cewa abu ne wanda yake mai falala. Kallon sura mai kyau, kallon mata masu kyau da samari masu kyau suke kallon su a matsayin ibada. Wai Allah mai kyau ne yana son kyau, inna Allah jamilun yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne yana son kyau. Zaka suke tara mata masu kyau suna waƙa suna kallon su, suke tara samari marasa gemu masu kyau suna kallon su, wanda kuma shi ɗan yake amfani da wannan damar yake sawa ake aikata abubuwa na zinace-zinace da luwaɗi da sauran abubuwa irin wannan. To malam yake mai da martani akan wannan. Siyakin da muke magana a ciki a yanzu shine inda yake magana akan cewa shi kyau a yana kasancewa ne daga aiki mai kyau, ba daga sura mai kyau ba. Mana ba halittar da Allah ya maka mai kyau shine kyau ba. Abin da yake zama kyau shine aikin da kai mai kyau.
To wannan aikin shine yake bayuwa daga zuciyarka har ya zo kan fuskarka. Kenan ko da mutum a halitta ba a yi shi mai kyau ba, halittarsa ba mai kyau ba ce, amma in ya zama mutumin kirki, mai halayen kirki, mai ayyukan kirki, to sai ka ga wannan aikin na kirkin ya yi tasiri akan fuskarsa. Sai ka ga mutane suna ganin kyansa, suna son ganinsa, suna marmarin ganinsa, suna iya ma wani yana iya bayar da rayuwarsa don ya kare shi saboda son da yake masa. Kaga fuskarsa hasken imani, wanda Allah ya ce simahum fi wujuhihim, kaga wato alamomin imani ya rufe fuskarsa, kaga yana maka kwarjini, hatta ga waɗanda ma ba su san shi ba, in sun gan shi sai su riƙa ganin yana musu kwarjini. To wannan shine asalin kyau. Ashe asalin kyau daga aiki mai kyau ne, ba daga halitta mai kyau ba. To haka idan mutum yana munana ayyuka, komai kyansa, komai kyansa, duk yadda Allah ya halittarsa mai kyau, matuƙar yana yin munanan ayyuka kuma yana da ɗabi'u da halaye marasa kyau, to wannan munanan ayyukan da yake aikatawa za su yi tasiri har akan fuskarsa. Sai kaga mutane sun tsane shi, ba sa son ganinsa, dukkan halittarsa. Daga mutane ba sa son ganinsa, sun tsane shi, a gan shi ana jifarsa, ya zama kamar wani shedan, ba a son ganinsa, mutane suna kyamarsa saboda munanan ayyukan da yake aikatawa. Wani abu ne sananne. Komai kin mutum, misali da an ce ɓarawo ɓarawo, in ka tashi jifa za ka yi ta, dukan shi za ka yi ta, komai kyan halittarsa, saboda munin aikinsa. Shi ba kyan halittar ba ne yake da tasiri, ba shi ba ne. To sai ya shiga yana mana bayani akan cewa a mutanen da suka tasirantu da ayyuka masu kyau, suke aikata ayyuka masu kyau, komai munin halittarsu, za ka samu idan suka zo mutuwa lokacin tsufansu, sai ka ga Allah subhanahu wata'ala ya samarwa fuskarsu wani haske da kuma wani kyau in suka zo mutuwa zuwa ƙarshen shekarunsu. A bisa ɗabi'a da aka sani, tsammani ake lokacin da mutum yake yaro ya fi kyau, in ya tsufa sai ya muni. Amma idan mutum yana aikata ayyuka masu kyau, lokacin da ya tsufa sai kaga ya fi lokacin ƙuruciyarsa kyau. Lokacin da ya tsufa sai ga ya fi lokacin ƙuruciyarsa kyau. To amma idan mutum yana aikata munanan ayyuka, manya-manyan laifuffuka da bid'o'i da shirkoki da sauransu, za ka samu idan ya zo tsufa sai kaga Allah ya canza halittarsa, ya zama kamar wani gwaggon biri, ya kuma kamar wani alade alade haka. Sai ga Allah ya canza halittar, ya canza surar tashi, da ka sai kaga baka ma son kallon shi. Wanda kake iya tsare shi da kallo saboda kyansa lokacin da yake kuruciya, in ya tsufa ma sai ka kasa kallonsa saboda muni. Duk wannan ta dalilin ayyuka da ake aikatawa ne. To za mu tashi inda yake cewa wa hadha zahirun li kulli ahadin fi man yu'azzimu bid'atahu. Bayan yayi magana akan maganar da na yi yanzu, idan mutum Ahlus sunna ne, gaban da ta gabata, wa li hadha yazharu dhalika zuhuran bayyinan inda al-israr ala al-qaba'ihi fi akhir al-umri inda qurb al-maut. Shi yasa munin aikin mutum tasirinsa yakan bayyana akan fuskarsa can zuwa ƙarshen shekarunsa, lokacin da ya kusa mutuwa. Fa nara wujuha ahli sunnati wal jama'a, idan mutum mai aikata aikin kirke ne, wanda ya zama yana cikin ahli sunna wal jama'a, yana cikin ahli sunna, masu bin sunna, masu kiyaye sunna, masu taimakawa sunna, masu son sunna, masu kare sunna, in ya girma zuwa tsufa, ya ce sai kaga fuskokinsu kullama Kabiru, duk lokacin da suka girma suka tsufa, izdada husnan wa baha'a, sai kaga fuskar ta ƙara kyau, ta ƙara kwarjini, hatta yakuna ahaduhum fi kibarihi ahsanu wa ajmalu minhu fi sigharihi, har sai ka samu ɗayansu a lokacin tsufansa ya fi kyau fiye da lokacin ƙuruciyarsa. Wa tajidu wujuha ahli al-bida'i wal ma'siya, kuma zaka samu fuskokin 'yan bid'a da masu yawan aikata saban Allah, kullama Kabiru azuma qubhuha wa shaynuha, Duk lokacin da suka tsufa suka girma, to sai kaga munin abin nan, munin, wato munin fuskar su ya ƙara girmama, sai kaga fuskar ta ƙara muni. Hatta la yastati'u an-nazara ilaiha man kana munbahiran biha fi hali sighar li jamali suratiha, har sai kaga wanda yake ɗimaucewa idan ya ga wannan mutumin lokacin ƙuruciyarsa, yakan gigice in ya gan shi saboda kyansa. Idan ya tsufa sai ya kasa kallonsa saboda ya yi muni. Idan ya tsufa sai ya zama baya iya kallonsa, amma a lokacin ƙuruciyarsa sa hotonsa ma yake ko a gabansa ya ta kallo saboda kyau. Amma bayan ya tsufa, ko mace ce ko namiji, kalli mawaƙan nan da suke waƙe-waƙe, daga mawaƙiya in ta mace in ta ga tana da kyau, kawai sai ta je ta kasa ta kama sana'ar waƙa. Lokacin ne za ta tallata kanta a duniya, a santa, ta shahara, ta yi suna a duniya, ko ta shiga harkar fina-finai, ko ta shiga harkar kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, ko ta shiga gasar sarauniyar kyau, ko abubuwa da irin wannan, ko ta je ta shiga karuwanci saboda ruɗuwa da kyan da Allah ya mata. Sai ta ga ba za ta iya shiga gidan aure wannan kyan da wannan kyan ba, gara ta je ta tallata shi, ta samu duniya da wannan kyan. To irin wannan matan lokacin ƙuruciyarsu, lokacin da take waƙa, za ga maza suna rububi a kanta suna binta, ko lokacin da take fina-finai maza suna rububi, ana ba ta kyautar motoci, ana ba ta kyautar gidaje lokacin ƙuruciyarta. Amma tana kai shekara 40 zuwa 50, za ga ba mai raɓarta cikin mazan. Irin su ne sai kaga sun dawo social media suna kuka, suna faɗar halin da suka samu kansu a ciki bayan tsufansu, suna koke-koke. Wata kaji tana cewa waƙa ba ta yi mata rana ba, wata ta fim da ta yi bai mata rana ba, gashi nan yanzu ta tsufa, an yi watsi da ita, ta shiga halin kaza. Su da kansu za ga sun dawo suna ba da labari. Mawaƙa da yawa da aka samu a Misra, Larabawa, muna maganin musulmi, irin su Misra da Sudan da sauransu, wasu ma har kashe kansu suke yi saboda sun shahara lokacin ƙuruciya, yanzu kuma sun tsufa an daina yi da su. Sai kaga mawaƙiya ta kashe kanta ko ta sa kanta cikin shaye-shaye, ta sa kanta cikin shaye-shaye, ta zamo wata kaman biri, ta birkice. In an nuna maka hotonta na da aka nuna maka yin na yanzu, sai kai mamaki, anya ko ita ce? Ce maka ita ce. Lokacin ƙuruciyarta kaga kyan da Allah ya mata, amma yanzu da ta tsufa suran ta juye, ba yadda za a yi inda ba wani ne ya tabbatar maka ita ce, kai ka yadda ita ce. Wannan gashi na a zahiri yana faruwa. Amma kalli mutanen kirki, manyan malamai da wanda suke taimakon addini da dukiyarsu da rayuwarsu, da wanda suke riƙe addini da kyau. Wani ma za ka ga Allah ya masa nakasa a halittarsa, wani ka ga idansa ɗaya ne, wani ka ga abin nan abin gurgu ne, wani ka ga abin nan makaho ne. Amma da yake ya shiga harkar malanta da addini da da'awa, in ma ba an ce maka makaho ba ne ba za ka yadda ba. Irin su Ibni Baz, wannan Ibni Baz wanga na Saudiya, duk magana inda Ahlus sunna zai wa'azi na awa guda, sai ka ji ya ce Ibni Baz ya ce kaza. Makaho ne, tun yana saurayi ya makance. Amma kai yanzu baka san makaho ba ne sai an gaya maka makahi ne. Irin su manyan manyan malamai da kake jin labarin su a da, irin su Qatada, shi makaho ma aka haihe shi. In ka dawo irin su Al'amash, babban malamin hadisin nan, shi ma abin gani dundumi baya gani sosai, Al'amash. To haka in ana baka labarin manyan malaman nan, zaka ji an ce wasu nakasassu ne ma, suna da nakasa a halittarsu, amma sunan su kadai in an kira sai ka jiran ka yayi fari, ba ma ka gansu ba, sunan su kawai yana faranta maka rai saboda irin hidimar da suka yi wa addini, irin taimakon da suka yi wa addini. Yusuf Sambo Rigacikun yana nan, kana jin labarin shi nan Najeriya, suna cikin malamai na Ahlus sunna. Gurgu ne amma baka san cewa gurgu ba ne. Yahuza Bauchi, wannan mai karatun Qur'anin nan shi ma, wanda suna cikin Ahlus sunna misali, zaka idan su ɗaya, idan su ɗaya ne misali.
Wayannan na Najeriya. To namu na Nijar ma akwai malam wane ne wannan na Zandar, shi ma akan kujera in ka gan shi zaka gan shi normal yana, amma akan kujera yake wa'azi, bai iya, gurgu ne, bai iya tafiya. Ya taɓa zuwa nan garin 'yan shekarun baya, ya yi wa'azi a nan. Yawwa, amma in ka gan shi a tele yana wa'azi ba ka tsammanin cewa gurgu ne. Wannan nakasar ba ta rage musu komai ba na daraja da kima a idon mutane, saboda mutanen kirki ne. To ka zama mutumin kirki, to za ka yi kwarjini, ka yi kima, ka yi daraja har tsufanka. Sannan kuma zuri'anka da 'ya'yanka ma wannan nagarta taka za ta bi su, za a riƙa girmama su saboda kai. Akwai wayansu mutane a wani gari, kai bincike za ka samu ko a garinku ko a wani gari, za ga mutanen banza ne, amma mutane suna girmama su saboda babansu. Haka ne ko ba ka ba ne? Kai bincike ka gani ko a garinku ko a wani gari, sai ka samu ire-iren su suna nan. Kawai mutane na girmama su ne saboda babansu limami ne, ko babansu babban malami ne na sunna, ya yi gwagwarmaya, ya kafa sunna, ko ya yi da'awa ta sunna. Zai ga mutane suna girmama su, in sun yi laifi ma a ɗaga musu kafa, su yi wani abin asha a ruha musu asiri saboda darajar wa mahaifinsu. Inna ma ya wannan me aka cewa Allahu ya tawalla salihin, Allah shine yake jibintar al'amuran mutanen kirki. Saboda nagartar baban sai kaga ta shafi har da 'ya'yan. Za a yi musu alfarma saboda babansu, za a darajanta su saboda babansu, tare da cewa su mutanen banza ne, amma nagartar baban ta shafe su. Duk wannan yana faruwa. To kaga ashe idan ka zama mutumin kirki, wannan kirkin naka da nagartarta har 'ya'yanka sai ya shafa. To me za ka yi da aikin banza? Matuƙar wannan shine sakamakonsa tun daga duniya. Me zai hana ka ka zama mutumin kirki? Nagartar nan ba wani wahala bace da ita, ba wani wahala ba ne. Makaranta ne zaka je ka yi karatu, ka san addinin ka, ka san dokokin addini, ka yi aiki da shi. Shine nagarta. Ka mu'amalci mutane da irin yadda kake so su mu'amalce ka. Kawai wannan shine. Ba wani abu ne da zaka yi tsammanin wani nauyi ne, wata wahala ce da za a dora maka. Minti 30 in ka ba wa Allah, kana zuwa makaranta kana ɗaukar ilimi, 30 ya ishe ka. Wannan abin da ka koya ka je ka yi aiki da shi. Ka mu'amalci mutane da irin yadda kake so su mu'amalce ka. In ba ka so su ha'ince ka, kar ka ha'inci wani. Ba ka so a yi maka ƙarya, kar ka yi wani ƙarya. Ba ka so a ci amanar ka, kar ka ci amanar wani. Yadda kake so a yi maka haka za ka yi ma ɗan uwanka. Ka so ma ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Ka saki fuska wa kowa in ka haɗu da shi. Ka ɗaurewa ɗan uwanka fuska. Ka zama mai tawali'u, kar ka yi wa kowa girman kai. Mutum ne irin su kai, baka fi su komai ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Sai ka zama mutumin kirki, abin so a wajen Allah. Allah yana ƙaunar ka, bayan Allah suna ƙaunar ka. Wala cewa hadha zahirun li kulli ahadin fi man yu'azzimu bid'atahu wa fujurahu. Wannan abin da muka ambata abu ne da yake bayyane ga kowa a tattare da wanda yake girmama bid'arsa da fajircinsa. In dai har mutum dan bid'a ne kuma yana girmama wannan bid'ar, ko mutum ya zama azzalimi ne ko mai saban Allah ne kuma yana girmama wannan saban Allah, irin wanda zai fito yana alfahari da saban Allah da yake yi. Mawaka wannan da suke alfahari da waƙarsu, daga mutum ya fito yana alfahari da waƙe-waƙe da yake, ya fito yana alfahari da fina-finai da yake, yana buga gaba, har ma yana ƙoƙarin halattawa. Nan ne ma babbar matsalar. Inda ma za ka yadda haramun kake yi, kamar yadda mazinaci ya yadda haramun yake yi, barawo ya yadda haramun yake yi, amma dai yana yi ne Allah ya jarabe shi, ko kuma shaidan ya jarabe shi, yana fatan Allah ya bashi ikon tuba, to da dama dama. Amma babbar matsalar ka kai mawaki da kai dan fim, halattawa kake ƙoƙarin yi abin da Allah ya haramta. Kana cewa sana'a ne, halal kake ci, guminka kake ci, zufinka kake ci. Wannan ma ai barawo sai ya ci, shi ma halal yake ci, tunda shi ma ai sai da ya zufa sannan ya sato. Mazinaciya ma sai da ta yi zufa sannan aka biya ta, ita ma sai ta ce halal take ci. Ashe samun abu ta hanyar guminka da zufanka ba shi yake nuna cewa ya halatta ba, sai in shari'a ta yadda da abu. Waƙa shari'a ba ta yadda da ita ba, balantana kamar yadda ita sana'a.
Waƙa dai irin wannan da ake a haɗa da kiɗa, ana rawa, ana kaza, shari'a ba ta yadda da ita ba. Kamar yadda ita sana'arka haramun kake yi, duk abin da zaka samu ƙarƙashin wannan sana'ar haramun kake ci, da shi kake ciyar da iyalinka. Sana'ar fim yadda suke yin ta 'yan fina-finai haramun ce. A tsarin da suke yin ta ɗin nan haram ne. Zaka sana'ar haramun ne, kuɗin da za a samu ƙarƙashin sana'ar haramun ne. Ka ciyar da iyalanka da wannan kuɗin haramun kake ciyar da su shi. In ka yadda haramun ne, to da dama dama muna fatan Allah ya shirye ka, ya sa ka tuba, ka samu wata sana'a. Amma cewa halal ne, wani daga cikin su ma da na saurara ana masa tambayoyi, cewa yake yi ma su har ma sun yi malaman addini amfani da tasiri, ma'ana dai an fi kallon su saboda mutane sun fi yawan kallon su fiye da yadda suke sauraron wa'azi. Wannan gaskiya ne. Dama ai aikin shedan ya fi jan hankalin mutane. Ka je stadium da ake ƙwallo, ko ka je filin kokowa, sannan ka zo masallaci ka gani. Da filin kokowa da masallaci, wanne ya fi yawan jama'a? Filin kokowa. Shikenan sai a ce yan filin kokowa ya halatta ko har ya fi sallah, saboda can ya fi yawan jama'a, can mutane sun fi yawan. Aikin shaidan ne. Kuɗi ma za ka biya ka shiga, amma kuma sai an cika filin. Masallaci kyauta za ka zo ka samu lada, amma ka zo ba kowa. Shi wannan ba shine ma'auni ba. Dan mutane sun fi yawan sauraron fina-finai fiye da yadda suke sauraron wa'azi, wannan ba zai zamo shine ma'aunin da zaka nuna cewa harkar fim ya fi wa'azi. Cewa yake wai su kawai masu wa'azi suna yi ne ta hanyar magana, suna isar da sako ta hanyar magana, su kuma suna isar da saƙon a aikace ne. Zaka su ma ai wa'azi suke yi, su ma ai wa'azi suke yi. To haka ake wa'azi? Mace ta zo ta nuna tsiraicinta, ta nuna gashinta, ta nuna kirjinta, namiji ya zo ya kama jikinta ya mata kwalliya, duk ta bayan fage wannan yana faruwa. In an ɗora kyamara ne ba sa taɓawa, namiji bai taɓa mace saboda abin zai yaɗu a duniya. Amma ta bayan fage ana gudda kamara, taɓawa kowa yake yi, wannan ya ba wannan hannu, wannan ya rungumi wannan, duk faruwa yake. A ta a killace da su guri mai nisa. Ko ba a yi zina ba, wannan cakuduwar haramun ne. Ko ba a yi zina ba, cakuduwar ita kaɗai haramun ce. Da haka mai ƙoƙarin halattawa shine babban mai laifi. Idan mutum ya dawwama akan wannan aikin yana yi, kuma yana kare aikin, yana girmama shi, to idan ya tsufa haka rayuwar shi za ta juya. Kalli 'yan fina-finan nan yadda rayuwarsu take komawa in sun tsufa, mazan da matan. Kalli 'yan fina-finan nan na Najeriya, in sun tsufa yadda rayuwarsu take komawa. Sai kaga ɗan fim ya dawo yana bara. Kwanan nan wani da ya rasu, sai da shugaban ƙasar Nijar ya tallafa masa da kuɗin da aka yi masa jinya, duk da abin nan bai tashi daga jinyar ba. Kwanan nan nake samun labari, shugaban ƙasar Nijar ma sai da ya taimaka masa da kuɗi. Ina fim ɗin? Babu, babu kuɗi, ba abin nan. In ka tsufa ba ka da amfani, to shikenan an daina yi da kai. Kwanan nan aka nuna wata mata ta fito tana fim, bai gyara mata komai, shekara 20 tana fim, amma gashi nan ba ta da lahiya, ga 'ya'yanta, ga kaza, gurin da za ta zauna ma ba ta da shi, ta tsufa an daina yi da ita. Ga su misali gashi nan. Amma wannan ba zai zama ma 'yan bayan darasi ba. Kullun ƙara shiga suke, kullun ƙara shiga suke, saboda sun ga wance ta shiga ta ɗaukaka, wance ta shiga ta ɗaukaka. Ba fim ba ne kuma yake ɗaukaka su, alhazai ne masu kuɗi da 'yan siyasa, su ne suke zina da su, suna ba su wa'annan motocin. Ban ba yadda za a ce fim ne, da shiga fim shekara 2, shekara 3, kya samu gida, kya samu mota ta miliyan 25 kina hawa, iPhone ta miliyan 1 da 200,000 a hannunki, shekara 3 kina fim kawai. Ga waɗanda can sun yi shekara 20 suna yi, ko gidan zama ba su da shi, kuma ki ce fim ne ya baki wannan kuɗin. Ƙarya kike. Amma in kin fito kin nuna surarki, to akwai makwaɗaita 'yan irin, wato makwaɗaita mazinata, wasu ma luwaɗi ne ake yi da su matan, ba ma zina ba, wasu ma luwaɗi ne ake yi da su. Mace za a yi luwaɗi da ita a bata mota, a yi luwaɗi da ita a bata iPhone.
Wasu kuma maɗugo ne ake yi da su, akwai mata 'yan maɗugo. Ita dai kawai ta ga wance a fim ita take sha'awa, za ta iya bata miliyoyin kuɗi, tunda ƙungiyoyin duniya na 'yan maɗugo sun ɗaure musu gindi, suna zubo musu kuɗi. Za ta bata ko nawa take so don ta zo ta yi maɗugo da ita. Ta wannan hanyar za a bata gida, a bata mota, a yi kaza, a yi kaza. Kin more a lokacin ƙuruciyarki, amma ki jira tsufanki ki ga abin da zai faru. Yace mislu rafida wa ahli al-mazalimi wal fawahishi min at-turki wa nahwihim. Ti misalin ar-rafida su ne yan shi'a. Bid'ar shi'a gurbatacciyar bid'a ce, bid'ar zagin sahabbai, bid'ar inkarin alqur'ani, zagin sahabban manzon Allah. Ba su yadda da hadisan manzon Allah wa'innan da muke aiki da su, sai suka kirkiri nasu. Ba su yadda da limamanmu na musulunci ba, suka kirkiri nasu. Da haka bid'ar shi'a ba ta da alaka da musulunci, wani addini ne daban wanda bai da alaka da musulunci, ba a sa su cikin musulmi. Duk da akwai waɗanda jan su aka yi aka sa su da da'awar san annabi, da da'awar san ahlin baitin manzon Allah, aka ruɗe su da wannan suka shiga, ba san me yake faruwa ba. Wannan ana musu uzuri, amma manyan sun san menene a ciki. To haka ahlul mazalim, shugabanni da masu kuɗi da suke aikata zalunci, da wa'insu mutane da suka kasa fita su nemi kuɗi ta hanyar halal, suka je suka sayi bindigogi, suka mayar da kansu ɓarayi, su tare mutane su ƙwace musu dukiya ta hanyar suke samun kuɗi. Su sana'ar su kawai sata da ƙwace. Mutum ya je ya yi wahala a wajen zinariya, wata da watanni yana shiga rami, wata da watanni bai ga iyalinsa ba. Ya samo zinariyarsa ya kullo, zai zo gida ya rufa wa kansa asiri, ku tare shi da bindiga ku ƙwace. Wani ya je Libya, wani ya je Algeria, ya ci duka a hannun Larabawa, ya samo abin da ya samo, ya zo don ya rufa wa kansa asiri, ku tare shi da bindiga ku ƙwace. Ku ƙwace abin da ya samu. Wannan zalunci ne, babban zalunci. Wal fawahishi, da mutanen da suke aikata alfasha, alfasha ta luwaɗi ko zina ko maɗugo. Sai ba da misali ya ce mina turki wa nahwihim, daga Turkawa da ire-irensu. Shi yana ba da labari akan wanda ya sani. Ya ambaci abubuwa guda biyu, da bid'a da zalunci. Waɗanda suka shahara da bid'a su ne ɗan shi'a. To akwai ire-irensu su kuma masu bin addinin sufanci da masu bin addinin ƙalaƙatanci da ire-irensu, duk wannan 'yan bid'a ne. Da kuma masu aikata zalunci, wanda suka shahara da aikata zalunci a lokacin su Ibn Taymiyyah su ne Turkawa. Su ne wa? Turkawa a wancan lokaci. Su suka shahara da zalunci saboda suna da girman jiki kuma suna da ƙarfi. Kamar yadda yau wasu suke amfani da makamansu, ba wani ƙarfi ne da su ba. In kokowa aka haɗa ka da su za ka ɗaɗa shi da ƙasa. Su waɗannan masu tare mutane da bindiga su ƙwace musu dukiya, in aka ware man guda uku ni ɗinnan da nake magana babu bindiga, kowa da hannun shi, duk wannan guda ukun sai na kai su ƙasa. A bani guda uku duk danne su zan yi. Amma ai ba ƙarfin su ba ne suke amfani da shi, da bindiga ne. An nuna maka bindiga ba yadda zaka yi, dole ka ɗaga hannu su caje ka. To su kuma Turkawan ƙarfi ne gare su don jiki, ko yanzu aka je Maka aikin haji ba mai raɓar su, in kai hankali za su tattake ka saboda girman jiki gare su. Kuma sai su zo su haɗe wuri ɗaya suna tafiya tare, in suka doso ku dole ku kauce, saboda Allah ya musu halitta mai girma. To da wannan suke amfani suna zaluntar mutane. Shi yasa ya bada misali yace mina turki wa ghairihim, daga Turkawa da ire-iren su masu aikata zalunci. Fa inna rafidiyya kullama kabura qabuha wajhuhu. To barafidi a duk lokacin da ya tsufa ya girma sai fuskarsa ta yi muni. To ba barafide ko ɗaya ba, ba barafide kaɗai ba, kowane ɗan bid'a haka ne. Kowane ɗan bid'a in dai mai tallata bid'ar ne ya shahara da ita, in dai har zai tsufa to zaka ga fuskarsa ta yi muni. Wa azuma shaynuhu, muninsa zai girmama, hatta ya quwiya shibhuhu bil khinzir, Har kamantacceniyarsa sai ta yi ƙarfi, ta yi kama da alade. Har kamantacceniyar tashi sai ta ƙara ƙarfi da zaka ga yana kama da alade alade. Wannan ana magana da masu jar fata. Masu jar fata. Yanzu kalli shugaban ƙasar America, in ka kalle shi yanzu ba ya fara tsufa ba, da Allah da shi da alade me bambancin sa? Allah, me bambancin Trump da alade yanzu? Ɗauka haka ka auna, ɗauko suran alade ke riƙe, ka ɗauko Trump ka yi haka, haka bai da bambanci da alade. To haka zaka ga suke suna ƙara tsufa, suna yin kama da alade. Wa rubbama musikha khinziran wa qirdan, su da dama ma za a juya fuskar kawai ya koma alade ko biri, kana ganin sa ba bambanci da biri. Na ba da misali da wani dan bid'a da ya rasu a Najeriya, da ya tsufa kawai sai ya kama da gugun biri, kana ganin sa sai ga dan wani biri biri haka. Kullama qad tawatara zalika anhum, a duk lokacin da wannan laifin ya yawaita daga gare su, zaka ga kamantacceniyarsu da biri ko alade tana ƙara ƙarfi, muninsu yana ƙara ƙarfi. Wa najidul murdan, mukan ga samari marasa gemu masu kyan fuska, mina turki, daga Turkawa, wa nahwihim, da ire-irensu wanda suka shahara da zalunci. Kad yakunu ahaduhum fi sigharihi min ahsanin nasi sura, zaka samu ɗayansu a lokacin ƙuruciyarsa yafi kowa kyan sura. Thumma innal ladhina yaksuruna al-fahishata, ya ce sannan wata sabuwar magana ce. Turkawa lokacin da suke lokacin ƙuruciya, ga mutum ga shi ga ƙira Allah ya masa, ga girman jiki, ga ƙira, ga kyan sura, amma in ya tsufa sai kaga ya zama suran ta juye, ya kuma kaman alade. Yace summa innal ladhina yaksuruna al-fahisha, sannan waɗanda suke aikata, suke yawaita aikata alfasha, tajidu fil kibari akbarun nasi wujuhan, abin aqbahin, abin fil kibari ko tajiduhum fil kibari aqbahan nasi wujuhan, zaka same su a lokacin tsufansu wato sun fi kowa cikin mutane munin fuska. In dai mace karuwa ce ko namiji karuwi ne ko ɗan luwaɗi ko ‘'yar luwaɗi, masu aikata alfasha sun fi kowa samun jarabtar irin wannan munin fuskar in suka tsufa. Su Allah juye halittar ma yake. In dai mutum ya shahara da zina ko luwaɗi ko maɗigo, namiji ne ko mace, kalli karuwa kawai ta ishe kamsa. In akwai karuwa a unguwarka, kawai ka kalle ta da Allah yau. Lokacin ka tuna lokacin ƙuruciyarta shekaru 20 baya, yanzu ka je ka kalle ta yau yadda ta koma. In dai karuwa ce ko mazinaciya, ka kalli yadda halitta ta koma. In namiji ne ma kuma haka. Sukan zama sun fi kowa munin fuska cikin mutane. Hatta inna sinfa alladhi yaksuru dhalika fihim min at-turki wa nahwihim yakunu ahaduhum ahsana an-nasi suratan fi sighari. Yace har ya kasance sinfin da yake yawaita wannan alfashar daga cikinsu, cikin Turkawa da ire-irensu, yakunu ahaduhum ahsanan nasi suratan fi sigharihi, ɗayansu zai zama yafi kowa kyan sura a lokacin kuruciya, amma wa aqbahan nasi suratin fi kibarihi, zaka kuma yafi kowa munin sura a lokacin tsufansa. Walaysa sababu zalika amran ya'udu ila tabi'atil jismi, wannan ba wai sababin da ya janyo haka wani al'amari ne da yake koma zuwa ga ɗabi'ar jiki, kamar da wasu suke tsammani, ai ɗabi'ar jiki ne in ya tsufa jikin ya sauya, ai ɗabi'a ce dama ta jiki, in mutum ya tsufa zaka ga yayi muni. Bala ce ba haka ba ne, bal al'adatul mustaqima tunasibu al'amra fi dhalik. Yake cewa al'ada wadda take miƙaƙƙiya, mustaqima, wadda take miƙaƙƙiya ba ta karkace ba, tana dacewa da wato tunasibu al'amra fi dhalika, tana dacewa da al'amarin a tattare da wannan. Idan mutum yana kan lafiyayyar al'ada, to takan tana dacewa da jikinsa. In al'adarsa miƙaƙƙiya ce, mai kyau ce a lokacin ƙuruciyarsa, in ya tsufa za ka ga baya canzawa, za ka ga al'adarsa tana dacewa da yanayin halittarsa bayan tsufarsa.
In al'adansa yana aikata ayyukan kirki lokacin ƙuruciya, in ya girma sai ka ga su abin nan halittansa ba ta canzawa. Yadda aikin kirkinsa yake, haka kuma yanayin halittarsa zai kasance mai kyau. Amma masu mummunar al'ada ta aikata sabon Allah da zalunci da alfasha, za ka ga suna tsufa yanayinsu ya canza. Wani abu ne sananne. Walaisa sababu, ya ce shi abin nan, bal sababuhu ma yaghlibu ala ahdihim min alfahishati wadh-dhulm. Ba wai al'adar jiki bace take janyo haka. Sababin abin da yake janyo wannan, abin da yake wato rinjayar ɗayansu na alfasha da zalunci. Alfasha da ta zalunce su, ta rinjaye su, suka zama masu aikata ta, da zalunci da ya rinjaye su, ya zama aikinsu shine zalunci. Wannan shi ya janyo da suka tsufa yanayin halittarsu ya canza. Fa yakunu mukhannasan wa lutiyan wa zaliman wa aunan lidh-zalama. Sai ya kasance a lokacin ƙuruciya ɗan daudu ne ko ɗan luwaɗi ne, wa lutiyan ko ɗan luwaɗi ne, wa zaliman ko kuma azzalimi ne lokacin ƙuruciyarsa. Ya sayi bindiga yana tare mutane, yana musu fashi, yana tare mutane a hanya, ko yana shiga gida-gida yana ƙwace musu dukiya lokacin ƙuruciya, yana zaluntar su. Wa aunan lizzalama, ko kuma ya zama mai taimakawa azzalumai ne, irin ƙungiyoyin nan da ake da su na ta'addanci da ƙungiyoyin nan na kidnapping da suke amfani da wata dama da suka samu ta hanyar taimakon wasu azzalumai da suke samu daga waje ko cikin gida, su koma daji suna kwacewa mutane dukiya, suna karkashe mutane da sunan 'yan ta'adda ne su. To da su ɗin ka jira ka ga yadda ƙarshen su yake kasancewa. Su 'yan ta'adda, ɗan ta'adda ko ya tuba in ya shigo cikin mutane, ko ya tuba sai ka ga yanayinsa ba irin na mutane ba. Shi kansa baya sakin jiki da mutane. Ko ya tuba sai ka ga in ya shigo mutane kaman zabo ya shiga cikin kaji, haka zaka gane shi. In dai mutum ya shaharar ta'addanci, sai ko ya tuba sai kaga ya kasa samun natsuwa, saboda laifin da ya yi muni. Ka karkashe wasu, ka sare hannayen wasu, ka mai da wasu marayi, ka sa wasu mata ta kaba, ka ƙwace dukiyoyin wasu, ka ƙona gari, ka yi kaza. Ko ka tuba Allah ya yafe maka laifin da kai, haƙƙin mutane wannan yana nan yana bibiyar ka. Ba za ka iya bin mutanen da ka wani ma baka san daga inda ya fito ba, balantana ka bi shi ko ka bi iyalinsa ka ba su haƙuri ko ka neme su yafiya. Babbar matsalar kenan. Ka yi kidnapping ɗin wani sai da aka baka kuɗi sannan ka sake shi, miliyoyin kuɗi. Wani ma sai an ba su kuɗin kuma su kashe shi, an biya su kuɗin kuma su kashe shi. Sannan kuma ka ce wai ka kwanta lafiya, ka zauna lafiya. Ai ba kai ba zaman lafiya. Matuƙar ka yadda ka shiga cikin harkar ta'addanci irin na kashe mutane da zaluntar mutane da kidnapping ɗin mutane, ai wa 'ya'yan mutane fyaɗe, mata, kamo mata ai musu fyaɗe, wasu matan aure ne, wasu da cikinsu. Wata ma da take ba da labari tana al'ada ma, amma wani sai da ya faɗa mata cikinsu, tana jinin al'ada, ba ruwansu, dabbobi ne kawai. To ya za a yi a ce kuma wai ka dawo ka tuba duk wannan zaluncin da kai, kuma wai shikenan ka zauna lafiya? Ba kai ba zaman lafiya. Don waɗanda ka zalunta, wani ya ɗaga hannu ya ce Allah ya isa, iyalansa sun yi kuka, ‘ya'yansa sun tagayyara tun daga lokacin mutuwarsa, kuma kai ka zo ka zauna lafiya cikin kwanciyar hankali, ko ka tuba ma balantana baka tuba ba. To irin waɗannan ka jira ƙarshen su ka ga yadda yake kasancewa. To har da masu taimaka musu a cikin gari, masu ba su information, shine wa aunan lizzalama. Su suke kai musu mai, su suke kai musu abinci, su suke kai musu abubuwa na buƙata, kuma su suke ba su labarin yawan alhaji wani ya shigo da kuɗi, su suke sanar da su ga mota nan ta tafi akwai masu kuɗi a ciki, su kira su su gaya musu. Su suna cikin gari suna lura da mutane, amma su suke kiran 'yan ta'addan suna ba su information, ana neman ku, yau akwai iko, yau an yi sanarwa za a yi kaza. Su suke ba su information, ko an gan su a wuri kaza an sanar da iko, kafin ikon su je har sun kira su sun gaya musu sun tsere. Ire-iren waɗannan duka ka jira tsufansu.
Tuban su ka gani. Fa yakunu zalika qubha alwajhi wa shaynahu, fa yaksuhu zalika qubha alwajhi wa shaynahu. Wannan zaluncin da yake aikatawa da wannan laifin da yake aikatawa, sai ya lulluɓa masa tufafi na muni, munin fuska da kuma wato ainihin shayin, da duka yana nufin muni, sai ya haifar masa da munin fuska. Wannan alama ce daga duniya kafin ya je lahira, wadda Allah yake cewa yawma taswaddu wujuhun wa tabyaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi baki kirin, wujuhun yawma izin alaiha gabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Fuskokin su za su yi muni, mutanen kirki kuma fuskokin su suna haske. Wa min hadha anna alladhina qawiya fihim al-udwan. To daga wannan za mu fahimci cewa waɗanda ta'addanci yayi ƙarfi a cikin su, masakahum Allahu qirdatan, waɗanda a baya zalunci da ƙetare iyaka da ta'addanci yayi ƙarfi a cikin su, sai Allah ya shafe halittar su, suka koma qiradatan wa khanazir, suka koma birrai da aladu, min al-umam al-mutaqaddima, daga al'ummomin da suka gabata, wanda Allah ya ba mu labari a Qur'ani, su ne Yahudu da Nasara. Yahudu da Nasara, Allah ya maida halittansu suka koma birarra, suka koma aladu, saboda munin aikinsu Yahudawa. Wa qad sabata fi sahihi, to kuma ya tabbata a hadisi ingantacce, annahu sayakunu fi hadhihi al-umma aidan man yumsahu qiradatan wa khanazir. Manzo Allah ya faɗa a cikin wannan al'ummar akwai wanda za a juya halittarsa, a shafe halittarsa su koma birarra da aladu, wanda hadisin mun yi ishara zuwa gare shi a wani darasi da ya gabata, mun karanta hadisin. Shi yasa a nan yake cewa qad sabaqa takhrijuhu wa tashihuhu wa wasluhu. Fa innal uqubat wal mathubat, uqubobi da uquka na azaba, wal masubat da sakayya, sakamako na lada da Allah yake yi, min jinsi sayyi'ati wal hasanat, yana zama ne daga jinsin munanan ayyuka da kyawawan ayyuka, bisa ga ka'ida ta aljaza'u min jinsil amal. Uqubobi da kuma sakamako na lada da bayan Allah suke samu, wani a azabtar da shi tun daga duniya kafin ya je lahira, wani kuma tun daga duniya kaga Allah ya sa masa kyau da kwarjini, ya sa shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ya je lahira ya shiga aljanna. Wannan yana samuwa ne daga jinsin kyawawan munanan ayyuka da kyawawan ayyuka. Wanda ya kyautata aiki ya samu sakamako mai kyau, wanda ya munana aiki ya samu sakamako mai muni a duniya da lahira. Kama qad yubayyana zalika fi ghairi mawdi'in, kama qad buyyina zalika fi ghairi mawdi'in, ce kamar yanda mun bayyana wannan a gurin da ba nan ba, a wasu littattafai da ya wallafa yayi wannan bayanin. Wala raiba anna ma laysa mahbuban lillahi min maskhutatihi wa ghayriha tuzayyanu fi nufusi kasirin minan nas hatta yaruha jamilatan wa hasana. Yace wala raiba, ko shakka babu, anna ma laysa mahbuban lillah, tabbas abin da bai zamo abin so a wajen Allah ba, abin da Allah baya son sa baya ƙaunar sa, min maskhutatihi, daga irin abubuwan da suke fusatar da shi, abubuwan da Allah yake fushi da su, wa ghairiha, da ire-iren wannan abu ne da Allah baya so, amma sai kaga to zayyanu fi nufusi kasirin minan nas, an ƙawata waɗannan abubuwa a cikin zukatan da yawa daga cikin mutane, hatta yarauha jamilatan wa hasana, har sai sun dawo suna ganin wannan abun a matsayin mai kyau. Abu ne da Allah baya so, Allah yana fushi da shi, amma sai kaga an ƙawata shi a cikin zuciyar wani har ya riƙa ganin sa mai kyau. Yajiduna fiha min al-ladhati ma yu'ayyidu dhalik, sai su riƙa samun abubuwa na jin daɗi a ciki, irin abin da yake ƙarfafa ganin kyan abun. Suna ganin kyansa ne duba da irin daɗin da suke samu a ciki. Zina a barki ce a wajen Allah, amma masu yin ta daɗi suke ji, wannan daɗin su yake sa suke ƙara santa.
Haka abin da ya shafi masu luwaɗi da maɗugo, daɗin da suke samu a ciki da shaiɗan ya ƙawata musu a zukatansu, shi yasa suke ganin abu mai kyau ne, suke ganin sa mai kyau. An ƙawata musu mummunan aikin, suna ganin sa a matsayin abu ne mai kyau saboda daɗin da suke samu a ciki. Sata, in mutum ya sato zai zo ya ji daɗi, samu dukiya a araha, a kyauta, a banza, ba tare da ya sha wahala. Daɗin da yake samu a ciki shi yake ƙawata masa abin, yana ganin sa mai kyau, har ma yana ganin bajinta ne abin da yake, baya ma tuna cewa haramun ne. Wa in kanat al-lazzatu mutadamminatan lil alami a'zama minha, duk da ko jin daɗin da yake tattare da wa'annan kurakuran da wa'annan laifuffukan, jin daɗi ne da yake kunshe da wasu abubuwa na raɗaɗi da cutarwa fiye da amfanin da ake samu a ciki. Wannan ƙa'ida ce muttarada a cikin duk abin da shari'a ta haramta shi. Duk daɗin da kake samu a ciki, to munin da yake ciki da gubar da take ciki ya fi daɗin da kake samu. Mai yiwuwa ka jahilci munin ne da gubar, shi yasa baka sani. A ƙa'ida babu wani abu da shari'a ta haramta shi kuma ya kasance mai daɗi ne, alkhairi ne zalla, ko kuma ya kasance a alkhairinsa ya fi sharrinsa yawa kuma shari'a ta haramta shi. Baiwa duk abin da kaga shari'a ta haramta ɗayan biyu ne, ko zallar sharri ne, ko kuma akwai alkhairi tare da shi amma sharrinsa ya lillinka alkhairinsa. Zaka duk yadda kake jin daɗin abin, to yana ɗauke da wata cutar da tafi jin daɗin yawa. Kamar kai ne ka zo ka ci abinci mai guba, za ka ji daɗi lokacin da kake ci, amma jim kaɗan gubar za ta fara aiki, wataƙila ma ta tsitsinka maka hanji ka zo ka mutu. To me amfanin wannan jin daɗin? Me amfaninsa in dai har zai kai ka zuwa ga ka rasa rayuwarka? Wani abun ma bai da daɗi, kawai ƙawatawa ce ta zuciya da ƙawatawar shi ɗin yasa ake jin daɗinsa. Yanzu kalli taba, yanzu menene daɗi a cikin taba? Kawai ƙawatawar zuciya ce, wari ne gare ta, da makaki da wari da hamami. Kalli giya, ba wani abin daɗi tare da giya. Masu shan ta ma sai kaga idan sai yayi ja, in ya kurɓa sai yayi kuga wani haka ya haɗiye da ƙyar, amma shi ɗin ya ƙawata masa dole yake sha, in ba ya sha bai jin daɗi. Allura zaka soka ma jikinka irin ta drug, ciwo kake ji lokacin da wani in an likita zai masa allura, allurar zazzaɓi ma sai an riƙe shi, amma shi dan ƙawatawa shi zai soka wa kansa allura, ya matsawa kansa drug mai daɗi a ciki. Zaka ga wasu zunuban ma ba su da daɗi, amma saboda ƙawatawa sai ka ga mutum yana jin daɗin su, in bai yi ba bai jin daɗi. Kama ƙala ta'ala, wanda Allah ta'ala ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati, zuwa ƙarshen ayar. An ƙawata wa mutane son sha'awowi. Sha'awowi sai Allah ya faɗi wasu nau'uka na sha'awar, ya ce daga ciki akwai mata. An ƙawata wa mutane son mata, wato son sha'awa ta mata, wal banina da 'ya'ya, wal qanatir al muqantara da kuma dukiya mai yawa wacce ake tarawa, dukiya a tarawa. Qanatir jam'i ne na qintar, qintar kuma shi da dukiya mai yawa. Min adh-dhahabi wal fidda, na nau'in zinari da azurfa, wanda su ne asalin kuɗi a da, har yanzu ma su ne asalin kuɗin. Duk wani kuɗi ana kiyasta su ne da zinari da azurfa. Wal khailil musawwama, da kuma dawakai wanda suke kyayayyu, wanda an kyaye su. A yau sai ka misalta su da ababen hawa na alfahari da ake da su a yau, irin motoci da sauransu. Wal an'ami, da dabbobin ni'ima na gida, wal hars, da kayan amfanin gona. Lidhalika mata'ul hayatid dunya, duk wannan wani abu ne na jin daɗin rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, amma Allah a wajensa ne kyan makoma yake. Ali Imran aya ta 14. Wannan ayar mun yi tafsirin ta a tafsirin mu na Ali Imran. Mutum ya koma ya ji bayanin da aka yi Akan tafsirin wannan ayar. Wa qala, ya ce afaman zuyyina lahu su'u amalihi. A ciki kaga Allah ce an ƙawata wa mutane san sha'awowi ko? Nan kuma afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi, ya ce shin wannan da aka ƙawata masa munin aikinsa, fara'ahu hasana, har yake ganin sa mai kyau, zai zamo ɗaya da wanda kyakkyawan aiki shine aikinsa? Ba ɗaya ba ne. Fa inna Allah yudillu man yasha. To Allah haka yake al'amuransa, shi Allah yana batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, ya kuma shiryar da wanda ya so. Idan ka zabar wa kanka bata, sai Allah ya tabbatar da kai akan bata. Allah yana baka zabi, ya kimsa a zuciyarka da takawa da fajirci, duka biyun za a kimsa a zuciyarka, sannan a baka zabi, kai ne zaka zabar wa kanka. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kai ne zaka zabar wa kanka abin da ka so. Walazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wanda ya karkata ɓangaren shiriya, ya zabi shiriya, ya zabi ya aikata aikin kirki bisa zaɓinsa, sai Allah ya ƙara masa shiriya ya kuma bashi takawarsa. Amma wanda ya karkata ɓangaren mummunan aiki, shi ya zaɓa, to sai Allah ya ƙawata masa wannan mummunan aikin, sai ya riƙa ganin sa mai kyau. Dan in ba ya gan shi mai kyau ba zai iya aikatawa. Wannan kyau da yake gani tare da shi, shi zai sa ya aikata. Suratu Fatir aya ta 8. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda an sabili wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Yace kuma kamar haka ne aka ƙawata wa fir'auna munin aikinsa, aka toshe shi daga hanyar kirki. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab, kuma kaidan fir'auna bai zanto ba face cikin tabewa da asara. Fir'auna an ƙawata masa mummunan aiki dan ya san aikin da yake mummuna ne. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, suna jayayya da abin da Annabi Musa ya zo da shi na gaskiya, amma zuciyarsu ta yi yaƙini cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne, amma yaƙi bai shirya ya karɓi gaskiyar ba ne, ya zaɓi ya doge akan me kafircinsa. To sai Allah ya ƙawata masa kafircin, sai yake ganin sa abu mai kyau, aka toshe shi daga hanyar kirki, sai ya zama duk wani kaidi da yake kullawa gaskiya, duk wani kaidi da yake kullawa Annabi Musa da mutanensa bai zanto ba face a cikin taɓewa, ƙarshe shi ya asara, shi ya hallaka. Yanzu kaga gawarsa tana nan ana nunawa, duk da magana mafi ƙarfi wannan gawar suna cewa ba gawan Fir'auna ba ce, shine magana mafi ƙarfi. Ari al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Wannan ana nuna su bani Isra'ila da suke shakka akan Annabi Musa, akan Fir'auna ya rasu, suna shakka, dan gani suke anya ko Fir'auna zai rasu, anya, haka suke gani. To dan a cire musu wannan shakkun sai aka turo musu gawarsa a bakin kogi suka gan shi. An gane, suka gan su bani Isra'ila su ne suka, ba wai musulmin ba, ba nan ba wai kafiran ba, suka ga gawarsa suka tabbatar ya mutu, gashi a kwance baki buɗe ya mutu. Sannan daga ƙarshe Allah ya lalata gawar. Wannan gawar da ake gani a Misar kawai ana neman kuɗi da ita ne, ba ta da alaƙa da Fir'auna. Kawai ana neman kuɗi da ita ne, ba ta da alaƙa da Fir'auna. Kawai gawa ce ta ƙarya ake yaudarar mutane da ita. Wa qala, kuma Allah ta'ala ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum summa ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Kuma kamar haka ne muka ƙawata wa kowace al'umma aikin su da suke aikatawa. Summa ila rabbihim marji'uhum, sannan zuwa ga ubangijinsu ne makomarsu yake. Fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sannan kuma zai ba su labari game da abin da suka kasance suna aikatawa. Suratul An'am aya ta 108, waccan da ta gabata kuma Ghafir aya ta 37. Kowace al'umma Allah ya ƙawata musu ayyukansu. Wanda ya zaɓi kyakkyawan aiki sai Allah ya ƙawata masa. Yanzu Ahlus sunna ba abin da yake gani mai kyau irin sunna.
Shine abu mai kyau. Ba abin da yake faranta masa rai irin sunna. Ba mai sallah ba abin da yake ganin sa da kyau irin sallah, irin azumi, zakka, sauran abubuwa na alkhairi. Shi kuma mutumin banza ba abin da yake gani da kyau sai aikin banza. Abin da ka zaɓa shi ake ƙawata maka. In ka zaɓi sallah sai a ƙawata maka ita, da an kira ta sai ka riƙa jin farin ciki, za ka je sallah. In ka zaɓi aikin alkhairi sai Allah ya ƙawata maka shi. In ka zaɓi mummunan aiki sai Allah ya ƙawata maka shi. Dan kokowa ba abin da yake gani da kyau da daɗi irin kokowa. Dan ƙwallo haka, mazinaci haka, dan rawa da kiɗa, dan disco haka. Duk abin da ka zaɓa shi ake ƙawata maka. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce, wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas wa inni jarun lakum. A yayin da shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, ana nufin Qurayshawa lokacin da suka fito za su yaƙi manzon Allah yaƙin Badar. Shaytan sai ya ƙawata musu wannan abin da za su yi abu ne mai kyau, za su je su kwato yancin su, za su je su tsare addinin su da suka gada iyaye da kakanni, su rushe sabon addini. Haka suke gani, ya ƙawata musu. Wa qala, ya ce musu, la ghaliba lakum yawma, ai yau ba wanda isa rinjaye ku. Su nawa suke, amma ku kalli yawan ku, da haka ba wanda isa rinjaye ku a yau. Wa inni jarul lakum, ya ce kuma ni mai ba da taimako da kariya ne a gare ku. Ya fito a siffar wani kafiri mai ƙarfi wanda yake da mabiya da runduna ta yaƙi mai ƙarfi, wanda in ya goya musu baya za su samu ƙarfin gwiwa. Ya ce wa inni jarul lakum, da ni da runduna ta zan taimaka muku. Sai suka yi tsammanin shi ne wannan mai ƙarfin da ake jin tsoro, suka yi tsammanin shi ne, ashe shaiɗan ne. Suka ruɗu, suka je suka yaƙi musulmi, ƙarshe musulmai suka yi nasara a kansu. Ba su fita wannan yaƙin ba, ba su samu ƙarfin gwiwa a kansa ba, sai da shaiɗan ya ƙawata musu. Wa qala subhanahu anil mu'minin, kuma Allah ta'ala ya faɗa game da mu'minai, walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Sai dai Allah ya ƙawata imani, ya soyar da imani, ya sa soyayyar imani ilaikum zuwa gare ku, ku musulmi, ya sa son imani zuwa gare ku. Duk abin da yake da alaka da imani sai ku ji kuna son sa. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya kuma ƙawata wannan imanin a cikin zukatanku. Wa karraha ilaykum al-kufra, kuma ya kyamatar muku da kafirci, kuke jin kyamar kafirci, wal fusuqa da fasikanci, wal isyan da kuma saban Allah. Sai ya zanto kuna kyamar wa'annan abubuwan, ba kwa son su. Ulaika humur rashidun. To wanda Allah ya ba su irin wannan sifar su ne shiryayyu, masu son imani wanda ya kawatu a zuciyansu, suke kyamar kafirci da fasikanci da sabon Allah. Wannan su ne shiryayyu. Suratul Hujurat aya ta 7. Wannan ayoyin malam ya jero mana su, ga sanan mun karanta su a gurguje, tunda ba tafsiri muke yi ba. A irin wannan darasin ba na tsayin tsawaita bayani akan aya, muhallu shahid kawai muke so. Da na ce tafsiri za mu yi nan sai mu yi sati 3 ba mu fita cikin ayoyin ba. Da haka muna son muhallu shahid ne. Muhallu shahid a cikin ayoyin in ka dunkule gaba ɗaya, za ga wani gurin Allah yana jingina ƙawatawar zuwa ga shedan, wani gurin kuma yana jinginawa zuwa ga kansa. Shedan shi shine sababi, shi yake zuwa ya ƙawata maka kuma ka yadda da abu, amma abin yana faruwa da izinin Allah, sakamakon ka zaɓi ɓata ka bar shirya. To malam zai zo ya fashin baki akan waɗannan ayoyin bayan ya jero su, ya yi ƙarin bayani akan su, ya faɗi yadda al'amarin yake kasancewa, irin yadda ake ƙawata mummunan aiki a wajen wanda ya zaɓe shi, da kuma yadda ake ƙawata kyakkyawan aiki a wajen wanda ya zaɓi kyakkyawan aiki, kuma kowanne ƙarshe ya girbi abin da ya shuka. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.